Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallahi. Tanimi, menene ya faru kuma?
Ranka daɗe, al'umma suna cikin masifa. Suna cikin tashin hankali na talauci da yunwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bismillah. Zauna.
Ranka daɗe, mutane suna cikin yunwa, suna cikin fatara, ana cikin talauci. Duk inda ka zauna za ka ji mutane suna tsitsi. Abinci ya yi tsada, kayan masarufi sun yi tsada. Gashi babu kuɗi a hannun al'umma, rayuwa ta yi tsada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka kawo mana mafita.
Amin, dan matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai ko.
Hakika mutane suna cikin wani mawuyacin hali, Tanimu. Amma ka san menene? Ba za mu taɓa samun mafita ba har sai mun nemi mafita da kanmu. Saboda da za mu gane da yawa zaman da ake yi ana ƙorafe-ƙorafe akan abubuwan da suke faruwa, to babu abin da zai amfana mana sai dai mu ta yin wannan ƙorafin kuma babu amfani. Amma abin da zai baka mamaki shine duk inda ka je ka samu gungun 'yan mata ko majalisa ta 'yan maza, za ka samu wannan matsalar ake tattaunawa ta halin da ake ciki. Kuma nan za a yi firar a tashi a watsi ba tare da an nemi menene mafita ba. To amma da za su gane a tattaunawar da suke yi a ciki za su gano menene mafita akan wannan matsalar da suke tattaunawa. To da watakila idan an yi hakan za a iya samun mafita. Sannan abu na biyu, mutane suna yawan yin wasa da addu'a. Ba a yin addu'a sosai. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa addu'a'u saiful mumini. Ita addu'a takobi ce ta mumuni. To mun ba addu'a, mun bar Allah, shi sa shi ma Allah ya mu. Da muna yawaita yin addu'a, to da abubuwa da dama za su zo mana sauƙi a rayuwarmu.
Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba.
Sannan a yayin da suke tattauna irin waɗannan matsalolin, idan samari ne sai su duba a lokacin sai su ga wane irin sana'o'i ya kamata mu je mu yi. Akwai sana'o'i ƙanana kamar irin kafinta, kamar irin gyaran mashin, kanikanci, irin ɗinki, irin aikin gini, irin aikin printing da sauran ayyuka.
Kai idan namiji ne ma kai, za ka iya tafiya cikin kasuwa ka je ka yi dako domin ka dogara da kanka. Amma ina, wasu ba za su yi wannan ba. Sun fi son dare ɗaya su yi kuɗi, dare ɗaya su yi mota, dare ɗaya su yi gida, dare ɗaya su sai waya babba, dare ɗaya su sa kaya masu kyau, dare ɗaya su je su fantama, dare ɗaya su je duk su irin abin da suke so na rayuwa. Sannan idan ka kira mai irin wannan halin da lusari, sai kuma ya ce baka masa adalci ba. Za ka ga matashi maji ƙarfi ba shi da sana'ar naira 10, amma burinsa shine ya mallaki wayar iPhone ta naira 250,000 mai ido biyu ko mai ido uku. Sannan za ka ga budurwa ba ta da sana'ar da take kawo mata naira 20, amma burinta shine ta mallaki waya iPhone ta naira 250,000 ko ta 350,000 domin ta riƙe kuma ta yi fashion da ita. Sannan tana so ta hau mota, yana so ya hau mota. Tana so ta sai les mai kyau ta sa a jikinta, yana so ya sai shadda mai kyau ya sa a jikinsa. Tana so ta gina gida, yana so ya gina gida. Bayan a al'adar mu ta Hausawa shine namiji aka sani da ya gina gida domin ya auri mace ya saka ta a cikin gida su zauna zaman aure. Sannan idan iyayensu suka takura musu, a ina suke samun waɗannan kuɗaɗen? Wani lokacin zaka samu yaro ya bijire mai iyayensa, ya bar gidansu inda aka haife shi, ya tafi can wani guri, ya je ya kama gida ya zauna zaman shi kadai. Idan mace ce, za ka samu iyayenta suna takura mata, a ina take samun kuɗi? Za ta bar iyayenta da suka haife ta, ta koma can wata unguwa ta kama gida ta zauna tana zaman kanta. Ta za a zauna lafiya? Ya za mu zauna lafiya? To wallahi sai mun gyara, wallahi tallahi sai mun gyara. Babu yadda Allah zai shiga rayuwarmu ba tare da mun gyara halayenmu ba.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi.
Sannan za ka samu duk inda ake irin waɗannan maganganun, wasu daga cikin samari ko 'yan mata za ka samu suna zagin shugabanni. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
ya faɗa mana cewa zagin shugabanni fasikanci ne. Kuma daga lokacin da ka zagi shugaba, daga lokacin shugaba yake lalacewa. Amma daga lokacin da ka masa addu'a, Allah zai taimake shi. A cikin taimakon da Allah ya masa, kai ma taimakon zai zo kanka. Amma ba za a yi masa addu'a ba. Sannan su ma shugabanni dole sai sun riƙa yin duba da irin amanar da Allah ya ɗora musu ta al'umma, sannan za a zauna lafiya. Amma in dai za mu zauna kowace majalisa mu dinga yin ƙorafi akan halin da ake ciki, to ƙorafi babu abin da zai amfanar da mu. Idan kuma za mu shekara 1000 muna yin ƙorafi, babu abin da ƙorafi zai amfanar da mu.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a
Allah ka samu dace don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum. Sannun ku dai. Na gajiya.
Sannun ku.
Mai shayi, barka dai.
Baba, ai lafiya?
Yawa sande.
Ya gida, ya yara?
To, da Allah duk da dai baka san mu ba, taimako ne muke nema. To Allah yaranmu ne muka turo su karatu. To abin shekarun sun yawa. Na san dai yanzu ba a matsayin mutane suke ba yara ba. Da Allah amma dai ko ana ganin giftawarsa ko a wani waje ko a nan, do Allah. Duba ka gani.
Wallahi baba, ban gane fuskan nan ba.
To ina zuwa.
Ba gane ba ko? To ga wannan.
Kun ba gane wannan. Kowane in wannan ya wuce zaka ga da wannan tare haka suke. Tare suke.
In ka gane wannan magana ya ƙare, in ma wannan ka gani magana ya ƙare. Tun daga gida.
Abokanan juna kenan.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi wannan ɗin ma ya kwanta mun, ban gane shi. Ka san abin da yawa, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi.
Eh.
Ba lallai ba ne ka iya riƙe fuskar wani daga ciki.
Da Allah, to ina ne wani waje mai kama da wannan inda matasa ke taruwa, ko za mu ɗan je mu ci gita?
Akwai wata mai abinci nan gaba kaɗan.
To, kan wannan hanyar ko?
Eh, nan ba gaban kwaɗayi.
To.
Eh, za a iya samu insha Allah.
To.
Allah ya bayyana su.
To, mun gode. Sai an jima. Madalla. Madalla. Tafi? A'a. Sai dai mu nausa nan.
Allah, rayuwa kenan. Iyaye su turo 'ya'ya ba kulawan malami, ba kulawan iyaye. A turo su yadda ka san 'ya'yan zabi haka suke yawo akan titi. Kuma sai sun ɓata sun zama mutane, kaga mutum yana bibiyar 'ya'yansa. So yake ce shi ya haife su. Ko bayan bai san cin su ba, bai san shan su ba.
Cabɗi, kai dai lamarin shugabannin nan namu, ai sai dai Allah ya gyara.
A'a fa.
To.
Ba shugabannin ba ne matsala, mu ma muna da tamu matsalai. Sai dai mu ɗauki hanyar gyara, sai Allah ya gyara mana.
Kake gani?
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. An kai ƙarshe kenan, ranka ya daɗe. Alamu sun nuna akan fuskarka.
Tabbas haka ne, Samira. Samira, martaba da kimanmu da darajarmu za ta ƙara a cikin wannan ma'aikatar. Zuwa nai na samu Aliyu Abubakar Matawalle a ofis ɗinsa na gabatar da kaina, kamar yadda Umar Hashim ya gabatar mana da shi a cikin ofis ɗinsa.
Alhamdulillah.
Kwalliya za ta biya kuɗin sabulu tabbas, Samira, saboda Aliyu Abubakar Matawalle ya nuna kwaɗayin mu'amala tare da mu a cikin wannan ma'aikatar. Har amininsa ya sallama saboda a bamu dama mu gana ni da shi.
Alhamdulillah.
Kin ga kenan hakan ya nuna ina da muhimmanci a rayuwarsa a cikin wannan ma'aikatar. Tabbas yanzu wancananki zai gane kuransa. Da yana tunanin shi kaɗai ne yake da iko ko kuma yake da abin da zai faɗa a ji a cikin wannan ma'aikatar. Yanzu kuma ta kau, Samira, sun zama su biyu, kuma ɗayan ɗan gidan mai gayya mai aiki ne. Kin ga ko banza, da sannu sannu dole Umar Hashim shi kanshi sai ya dawo ƙarƙashin Aliyu Abubakar Matawalle a cikin wannan ma'aikatar. Ko ya ƙi ko ya so, Samira.
Gaskiya ne.
To, shi lamari dai komai dai na Allah ne. Ko ba haka ba? Duk abin da ka gani sai Allah ya yarda yake faruwa.
Kai, akwai wanda fa mutum zai jawo mu kansa.
Eh?
Akwai wanda fa mutum zai jawo wa kansa.
Yo, wanda ya jawo kansa ɗin Allah bai yarda ba zai jawo.
Ba kowane bane. To amma dai ai shi yasa aka ce mutum ya rinka kiyayewa. Amma wallahi wallahi kai ne ka jawo mana wannan fitina.
Ni?
Eh.
Da aka yaya?
Ah, to lokacin da muka yi magana nan, ga waɗannan yara sun abu da an bar su a gida. Da yanzu kaga mun more su. Noman nan da wani abu duk shaurin da kake gani da da an yi.
Amma ka san mamakin da nake? A wancan lokaci ka gaya min ka ce kan mu kai su, ka kawon hujja? Kai ne ma fa ka tuna.
Eh.
Kai ne fa a bakin wajen mangwaron nan kake cewa da ni in yaro bai bara ba a duniya to sai yayi ta a lahira. Kai fa ka faɗa.
To na faɗa haka ba wancan da ka faɗi kace.
To, Ka taɓa ganin an yi wata bara a lahira?
Ga sai yanzu zama bai gan mu ba.
To shikenan, ba tare muke shan wuyar ba.
Mun gode. Kada Allah, haba da Allah, wani abu da kake ba daidai ba ne. Duk abin da zaka faɗa ka tsaya ka tabbatar ka faɗa.
Kai dai kawai yanzu in za mu yi nadama mu yi tare kamar yadda muka aikata abin tare.
Duk dai ina ganin kai babba ne kawai.
To babba kai, yau aka yaye ka?
To ba yau aka yaye ni ba, amma dai da Allah kai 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 kai.
Kawai daga ƙarshe dai yanzu kawai mu yi addu'a, don ni wallahi wannan yawon ma na gaji fa.
Ha, to in mun yi addu'an.
Eh.
To mu yi addu'an kan koma gida.
To mi.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah.
Kuma maganin shaiɗanun nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya ganni magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kamar wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shi ne mugun iska, duk cikin shaiɗanu ya yi mugunta. Shi ne ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska. Ya ta asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Gambo, mai laƙabin ɗan Borno, mazaunin garin Karmami, Gabasawa Local Government. Ni ne wannan magana, mazaunin kuma jihar Kano, garin zaɓaɓɓen gwamna na, wato Abba Kabir Yusuf. Ina ƙaro miƙo gaisuwa a gare shi. Allah shi ne abin nufi da buƙata. Sannan shi ya yarda wannan magani da nake sharhinsa na HIV yake yin aiki a jikin duk wanda ya karɓe shi. Jama'a da dama mamaki suke yi idan suka ga gani ɗan yaro kuma ina yaɗa wannan shahararren magani na HIV. Maganin gadon gado ne a tare da ni. Sannan wasu sai su ta mamaki idan suka je wani guri suka karɓi wannan maganin cuta na ƙanjamau suka sha bai musu amfani ba. Kuma in suka dawo wannan cibiya ta Almubaraka suka karɓa ya musu, abin ya ba su mamaki. Yadda ce ta Ubangiji, ba fa yin kanmu ba ne ba. Maganin HIV, wato maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Allah ya halicce shi kala daban-daban. Akwai tsirrai, akwai saƙe-saƙe, akwai saiwoyi. Amma Allah duk a cikin waɗannan bai halicci baƙi ba kamar wannan. Duk inda mutum ya ga baƙi a ɓangaren maganin HIV, sam-sam ba shi ba ne ba, ko kuma in an ziyarce mu nan ma za a iya sanin kalarsa da kuma ɗanɗanonsa. In dai mai larurar HIV muka ba shi magani a ƙarƙashin cibiyar Almubaraka, ko ta gadon gado ce, da yardar Allah cutar ƙonewa take ta zama tarihi. Wannan Allah ya halicce shi da jini AS, wato mai cutar sikila. Idan ya sha wannan maganin, Allah cikin ikonsa cikin ƙanƙanin lokaci jininsa yake komawa AA. Idan aka ce mutum ya kamu da cutar sikila, namiji ko mace, yaro ko babba, zai iya amfani da shi. Yarinya ƙarama kamar wannan za ta iya amfani da maganin.
Sannan maganin yana da daɗin sha kamar zuma, baya hana kowanne mutum ya amfani da shi domin baya tayarwa da mai shansa hankali. Malama Maryam, ko za ki ji ya ɗanɗanonsa yake?
To malam, ni da ba ciwon gado ne ba, ka ce ɗanɗana in ji?
Ƙwarai da gaske.
Kai kai. Malam Gambo, ka ji ɗanɗanon maganin nan ko yadda yake? Ba wani bauri, ba ɗaci, kamar zuma.
Wannan kaɗan daga cikin ɗanɗanonsa kenan.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno?
Muna a Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Izzar suna faruwa a kasi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Kai, duniya kenan. Bariki alalar gero, wanda ya iya ya huta.
Ke Zainab, me ya faru kuma?
Yanzu na baro ofis ɗin sakatariya. Na ga Jibrin ya fito daga ofis ɗin Aliyu. Ina tsoron kan wani abu ya faru a cikin ma'aikatan nan.
Zainab, me kenan? Wani abu ne ke fargaba faruwarsa?
Tsoro na shine Allah kai ya sa Jibrin ya hure wa Aliyu kunne, a samu damar kora Umar Hashim daga cikin ma'aikatan nan.
To amma Zainab, menene dalilin ki da kike wannan tunanin?
Dalili na shine lokacin da Malam Umar Hashim yake gabatar da Aliyu da ofis ɗin da Aliyu zai riƙe, ina ganin Jibrin yana nuna farin cikinsa, kuma mun san Jibrin kowaye shi a cikin ma'aikatan nan. Ya fi wucewa gaba gun aikin ɓanna akan aikin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, Zainab.
Idan kuwa haka ne, to zan iya cewa hasashenki zai iya zama gaskiya.
To Allah ya sauwaƙe. Gaskiya ne. Zainab, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wato muna da tambaya don Allah. Kin gane? Akwai wasu yara. Wa kika sani a nan?
Gaskiya baba, ban san ko guda ɗaya nan ba, ba sa zuwan ci abinci a nan, ba su taɓa zuwa ba.
Wannan fa suna yara ne. Yanzu sun zama samari.
Ba fa haka zaki yanzu ba fa yanzu.
Yawwa.
Gaskiya baba, ba sa zuwa nan, sai dai ko za a je gaba a duba su. Ba sa cin abinci a nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. To kawo.
To To san, to san, to san.
Na gode. Ba za su zo ba. Wallahi ba za su zo ba.
Ni fa na gaji.
To in ka gaji ya za a yi? Ya za a yi? Allah sauƙi.
Wannan yawon ma da muke, ai wata makarantar ce muka shigo.
Sai da ba mu shiga tun farko ba, sai yanzu muka shiga.
To da can muna da wannan wahalhalun da dan waye a gaban mu.
Samira.
Ranka ya daɗe.
Kin ga idan da ɗan iya yana tunanin cewa ya kawo ƙarshe na a cikin wannan ma'aikatar, to yanzu ƙarya shi ta sha ƙarya. A tunaninsa Hajiya Sara an taka mata birki da zuwa ma'aikata. Hajiya Nafisa an taka mata birki da zuwa ma'aikata. To ina zaman zamana sai Allah ya bi min hakkina. Sai Allah ya kawo Aliyu Abubakar Matawalle aka masa ofis a cikin ma'aikatar Alhaji Abubakar Matawalle. Kin ga shikenan, ga Aliyu Abubakar Matawalle maganin Hajara Abubakar Matawalle.
Gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Umar Hashim, da kai da mukarrabanka, tabbas sai na zame muku kadangaren bakin tulu. Ku banna na ɓata ruwa, ku taɓa ni kuma fasa tulunku.
A inda kake burge ni, ranka ya daɗe. Ka san hannunka.
Allah ko Samira 'yan lele?
Ranka ya daɗe, na tambaye ka kayi shiru baka ce mana komai ba.
Tun kamun ka faɗa ranka ya daɗe, wannan sabon yanayin da ka zo mana da shi yanzu ya tabbatar mana da cewa akwai damuwa.
Tausayinku nake ji, sannan ina jin tausayin kanmu, saboda ba mu san me aka rubuta mana a ƙaddarar rayuwarmu ba. Rayuwa muke yi gaba ɗayanmu idan mu a makance, babu wanda zai iya ganin abin da zai faru da shi nan gaba. Iyayenmu muke yi wajen son ganin mun kare gaskiya da amana, amma kullum wasu so suke yi sai sun ga bayanmu. Shin su ba sa ganin cewa hanyoyinmu duk a rufe suke? Babu wanda aka buɗewa domin ya san menene makomarsa. Sun manta cewa aron numfashi aka ba mu, yau ko gobe ko an jima me shi zai iya karɓar numfashin kowa. A duk lokacin da na yi sallah sai na roƙi Allah ya nuna min matsayina, sannan ya bani abin da ya fi wannan kujerar da nake da ita.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar
A duk inda ka rayu, kai alkhairi ne ga abokan zamanka, da kai kanka, da duk kuma wani wanda ya raɓe ka. Irinku kun wuce zaman irin wannan gurin, irinku sai dai jiha ko kuma ƙasa. Domin a nan ne al'umma da yawa za su san adalcinku da amanarku. Wallahi da ina da iko mai da kai wani abu a duniya, da na mai da kai shugaban wannan ƙasar tawa, domin na san al'ummar cikinta sun daina kuka. Don na san za ka share musu hawayensu, kuma ka inganta rayuwarsu, za ka haskaka gobensu, za ka inganta rayuwarsu da mu ga baki ɗaya.
Hello? Hajjaji, na yini?
Lafiya ƙalau, Aliyu.
To ya kaga ofis ɗin?
Wallahi ofis ga mu a cikinsa.
Masha Allah, da fatan komai yana tafiya daidai ko?
Ai abin ba a cewa komai Hajjaji, ai ofis yayi sai ma kin gani.
Sauran me kake, Aliyu? Ai sauran bayanai sai ka dawo cikin gidan nan zaka ji su.
To shikenan Hajjaju, ni ma zaki ji bayani in na dawo.
Ba matsala. Ina nan ina jiran ka. Sai ka dawo.
Na gode Hajjaju, sai mun dawo.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba.
Tsoro na shine kar Allah ya sa Jibrin ya hura wa Aliyu kunne a ma'aikatan nan, a samu ɓarakan da zai sa Umar Hashim ya bar ma'aikatan nan.
Ai kuwa dai kam ba kowa zai so haka ba. Domin komai ya gama situwa a ma'aikatan nan. Muddin Umar Hashim ya bar wannan ma'aikata, to ko lallai an samu matsala.
Ƙwarai kuwa, haka maganar ku take. Ku dai kawai Allah dai ya kyauta.
Amin ya Allah.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunan mu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da magani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ya ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa, wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV. A ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun ƙware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano, kan titin Zoo Road, kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.
Shin za ka iya mana ƙarin bayani akan wannan maganar taka? Don na ga kamar kana haskawa wa Umar Hashim cewa girman matsayinsa ya wuce ya aiki a kamfani na shinkafa.
Sadauki ne kuma jarumin gaske ne mai juriya da jajircewa akan a yi gaskiya da riƙon amana. Shin ya kake ganin idan ya samu mulkin wannan jihar tamu?
Zai sanya al'ummar wannan jiha a cikin farin ciki, domin zai kawo mana salama da kakanninmu da iyayenmu da 'ya'yanmu da jikokinmu, wallahi tallahi za su samu sauƙin rayuwa a cikin wannan zamanin da muke ciki.
Mommy, ni dai ki bar ni in je.
Barki ki je. A'a, Hajara, da sauran lokaci, lokacin bai yi ba tukunna, kin ji ko?
Mommy, dan Allah, wallahi na gaji da zaman gidan, gwara in koma bakin aiki.
To abin da nake so da ke, ai aiki ya zama dole za ki koma bakin aiki, amma ki ƙara haƙuri. So nake sai kin yi ƙwari sosai, sai ki ci gaba da zuwa aiki ko? Kin haƙura? Shikenan, Allah ya miki albarka. Daru kenan.
Lallai na yarda da abin da Hausawa suke faɗa, suke cewa sa rai ga ci shi ke kawo yunwa. Yanzu in banda abinku, mutumin da bai taɓa yin ko kansila ba, bai taɓa shiga harkar siyasa ba, bai taɓa yin wani shugabanci ba, ta yaya za a yi har ya zo ya shiga siyasa kuma har ya zama wani babban jigo a cikin siyasa ko kuma ya zama wani babban shugaba a cikinta?
In dai zuciyarsa akwai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Babu abin da zai tunkara bai nasara ba.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Yau Allah sannu ko?
Yawa sannu.
Da Allah ofis ɗin Umar Hashim nake tambaya.
Ga ofis ɗin nan.
Dan Allah ko zaki min jagora? Da yake ban san wajen ba.
To shikenan, ba damuwa, bismillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Barka dai ranka ya daɗe.
Ya barka dai.
Baƙo kai ya ce na rako shi.
Ok. Bismillah ƙaraso.
Okay. Assalamu alaikum. Sannun ku dai. Alhaji Umar Hashim.
Barka dai.
Assalamu alaikum. Sunana Honorable Hassan. Mai gidana ne ya turo ni ya ce in na zo wajenka in haɗa ka da shi a waya za ku yi magana.
Wa kenan? Don ban gane ka ba gaskiya.
Allah sarki. Haka ne.
Ke dai kawai Allah ya kiyaye Aliyu.
Kamar yaya? Ban gane inda maganar ki ta dosa ba.
Rai ke daɗe, in dai kika kare yana sunsunar takalmi, ai kin san ɗaukar sa zai yi.
Kuma da wannan dan wannan.
Kin san shi Jibrin angulu ne, baya jiwuwar banza. Duk inda kika gansa to akwai wani abu.
Me kuma ya faru?
Na je ofis ɗin sakatariya, na ga ya fito daga ofis ɗin Aliyu.
To Allah ya kyauta.
Amin, na barki lafiya.
To na gode, Zainab.
Yawa ranka daɗe, gashi nan muna tare da Umar Hashim ɗin. Ok, to bari an bashi. Ok.
Assalamu alaikum. Barka dai ranka ya daɗe. Alhamdulillah aiki. Kana son gani na kuma yanzu? To ai kuma yanzu gashi gaskiya muna kan aiki. Ok. To ba matsala. Za mu zo tare da shi insha Allah. Gashi.
Kadda a ce maganar da baɗa yaji yayi ya yi sara akan gaba.
Man Sale, to ai shi Allah dama fa'alun lima yuridu ne, mai aikata abin da yake so a lokacin da ya so.
Wannan gaskiya ne, soja ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun ga? Kun ga?
Suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi so.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban, akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu, za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Kar ku cutar da ni, kar ku cutar da iyalina. In ma wani abu kuke buƙata zan ba ku.
Kai, ba kuɗinka muka zo ne ba, kuma mu ba 'yan fashi ba ne, haya kilas ne. A taƙaice turo mu aka yi mu kashe ka.
Ko nawa aka ba ku, ni na yi muku alƙawarin zan ninka muku.
Ba ka da abin da za ka ba mu, don haka mu ba ma cin amana a aikinmu, abin da muka zo yi shi zabi.
Bayyana inda za mu same ta mu kama ta shi kaɗai ne zai cire ka daga matsalar da za ka shiga a kotu.
Sun tabbatar wa da duniya abin da suka aikata.
Tunanin da nake ta yi kenan.
Wallahi yallaɓai ban san ta.
Sha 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 mai faɗa da ikon Allah.
Ni kuma zan yi maganin shegiyar da ta shiga cikin hurumina.
Wannan wani irin rashin tunani ne? Albishir na kawo maka cewa ƙarshen siyasar ka ta zo. In ban da wauta da rashin sanin menene siyasa? Kai mai ƙarariya.
To ta faɗa. Na san ba a banza ta bar shi ba wallahi.
Deviate from the original accept norm is uplifting themselves, the clan of the law. Sako!
Idan kina buƙatar abinci, ki yi wa reception magana su kawo miki. Ki wanka, ki kwanta, ki huta.
So kuke ku jawo mu hukumar mu abin magana a cikin gari?
Consider it done.
You can go.
Permission to go, sir.
Ka yadda da abin da ya zo da shi.
A wilo karabrash ya ɓata mana lokaci, mu ɓata mana lokaci.
Kai yanzu ka zaɓi mutuwar kakan mace?
Dokar aikin ce haka. Wani baya iya sa wani hannu. Ke kike da hakkin da zaki sa hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
747 Media Services will brought you the blockbuster web series 2023. Producer Isa Bawadoro and directed by Amin Arahus. 747.
Duk take-taken wani rashin mutunci da kuke da wani yawa-yawa da kuke a garin nan, muna kallon ku kar.
Kar ka bari a je ofis.
Kuna nufin ba ku cin hanci ke?
Eh man, a to wani abu ne sabo?
Sunana ASP Ima.
Sai ya da dan Allah, dan Allah miki baya haƙuri, dan Allah.
Sai ku subscribe, ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna 747 Media TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.